So akwai yanzu wasu abubuwa da suka taso game da ita wannan sabuwar jaruma da aka sa a shirin. Har ake maganin cewar iyayenta ba su sani ba da sauransu, mijinta bai sani ba. Farkon labarin ma yaɗa aka riƙa yi cewar ke ce. Kin samu wannan labarin ko kuwa?
Na samu wannan labarin.
So aya kika same shi?
Gaskiya Na same shi a yanayin babu daɗi. Saboda ni abin da na sani shi darakta da muke aiki tare shi Ahmad Bifa, haƙƙina ne ya sanan min. So ya sauke wannan nauyin cewan wance ga labarin da aka kawo tana da aure. Tunda ya gaya min wannan dai jikina ya sanyi. Na dinga addu'a Allah ya kawo mana abin da sauƙi. To ka san ita kaddara, mutum ma ba zai san abin ƙarshe juyowa zai dawo kansa ba. Ni addu'a nake Allah ya kawo sauƙi, ya kawo maslaha a cikin lamarin. Kuma abin ban san ya ya faru ba, ban san ya aka juya abin ba, kawai ina wayar gari da safe ina tashi sai kawai aka turo min wani bidiyo haka, clip, matan tana cewa sunanta Maryam, mahaifiyar Hafsat, kuma da hotona a kai a matsayin ni ce.
To fa.
Hankali na ya tashi saboda wallahi da shi wallahi kan yi sallah asuba abin ya faɗo cikin wayata. Hankali na ya tashi, mutane na ta kira na, na ga miss call a wayata. To kamma in ma kira su ko in yi wani responding, mama na ma an tura mata.
Ita ma ta gani.
Sosai ma kuwa, tunda muna tare, mama na ma an tura mata. Ka san ni yar Kano ce. To mama na tana gani ta zo ta same ni, ita ma ta ce min, "Ummi, ga abin da na gani yana yawo a social media, menene ke faruwa?" Da ke ba kallon fim ɗin take ba, sai na ce mata ai gashi gashi abin da ya faru, amma iya sani na ga yarinyar da ake magana akai Hafsa, ita ce wacce muke aiki tare da ita, sunanta Hafsat Ibrahim Tuge. Kuma mama matar, in ka kula matar bata yi wani kazafi ko laifi ba, ta yi maman Hafsat Ibrahim.
Wato ma'ana haɗawa aka yi kenan. Kawai Shi wanda ya wallafa wannan bidiyo sai ya ɗauko hoton ki sai ya sa a matsayin
Haɗawa akai. Ɗauko hotona sai sa a matsayin ni ce Hafsat, amma ni duk wanda ya sani ya san suna na Aisha Usman. Ban kuma taɓa canja suna ba, ban taɓa wani abu makamancin canja suna. Sannan sanda na zo masana'antar Kannywood ma ni da sanin iyayena na zo. Mama na na gaya maka yadda suka haɗu da Sani Rahu, sun san kowa, yawancin masa abokanan sana'ata ma da yawa sun san 'yan gidanmu. So na ji labarin babu daɗi.
A iya cewa ma wannan ne ma ya sa al'amarin ya zo miki da sauƙi.
To sai godiyar Allah, al'amarin ya zo da sauƙi, ya zo ba sauƙi, saboda har yanzu da nake magana da kai mutane ba su daina kirana suna gaya min magana ba. Wani zai je social media handle ina ma ko TikTok ina da Instagram ya gaya min magana, ai wancan mamanki bata sani ba kike fim ko abin da babu daɗi.
Irin
Gaskiya gaskiya babu daɗi.
So zuwa yanzu akwai wani mataki da ta ɓangaren ki zaki ɗauka ko kuwa?
To na yi tunanin ɗaukan mataki gaskiya, amma kuma da na yi duba ta wani ɓangare shine abin da aka ɗora ɗin, wanda ya ɗora ɗin, a cikin mutane 90 da suka ba shi amsa a comment section ɗin wanda ya ɗora, mutum in aka ce ma mutum 90 ne suka yi comment, to za ka ga mutum 70, mutum 70 za ka ji sun ce ba ita ba ce ba, ai mun ma san Aisha. Wani kaji ya ce mun yi karatu tare da ita, wani kaji ya ce ai ni dan unguwansu ne. Mutane da kansu, duk mutum mai hankali ya san ba ni bace ba. So waɗanda suke ganin ni ɗin ce ba su da yawa. To na yi tunanin ɗan mataki, na auna na ga to ɗaukan matakin ma dai ba shi, ɗaukan matakin guda ɗaya ne, in fito in nuna duniya ba ni bace.
Tunda kuma duniya ta riga ta fuskanta, tunda akalla kaso 75 na waɗanda suka ga bidiyon sun san ba Ce ba.
sun san ba ni bace ba. Gaskiya ne.
To yanzu alaƙa tsakaninki da shi mijin TikTok, mijin amaryar TikTok, Ahmad Yaya, ta samu wani tasgaro ne ko kwari har yanzu kuna daidai ana ci gaba da al'amura?
Yaya? A'a, muna nan lafiya ƙalau. Ai kaddara ce ta faɗo, babu yanda za a yi da ita. Muna nan lafiya lau, babu wani matsala tsakanina da shi.